Fyaɗe wani mummunan laifi ne wanda dukkan shari'u da addinai da masu hankali da masu mutunci suka haɗu gaba ɗaya akan muni da kuma yin tir da harkar fyaɗe. Daga cikin wannan akwai addinin Musulunci. Addinin Musulunci yana kallon fyaɗe a matsayin babban laifi, wanda kuma fyaɗe ana iya wa namiji, ana iya wa mace. Ya kasa hukuncin fyaɗe zuwa kashi huɗu. Idan ya zama wanda aka wa fyaɗen babba ce ko ƙarama, sannan wanda ya fyaɗen yana da aure ko ba shi da aure, sannan namiji ne ko mace. Idan mutum ya yi wa mace babba fyaɗe, to sai a duba a ina ya mata fyaɗen, gidanta ya je ko kuwa shi ne ta zo gidansa, sannan ko a wajen aiki ne ko a kan hanya ne. Sannan sai a lura da yanayin da abin ya faru. To ta nan za a san hukuncin da za a yi masa, sannan ya yi amfani da makami ko ya yi amfani da ƙarfi ne. Idan ya yi amfani da makami, to wannan ana saka shi a cikin hukuncin fashi da makami, kamar yadda Alƙadi Abubakar Ibn Arabi ya kawo, cewa mutum ya zo da makami gidanka ya yi atakin ɗinka ya ƙwace maka dukiya ya fi sauƙi da ya zo da makami gidanka ya atakin ɗinka ya afka wa iyalinka. Saboda haka wanda ya yi wa mace fyaɗe ta hanyar amfani da makami, wannan ana ga hukuncinsa hukunci ne na ɗan fashi da makami. Saboda haka hukuncinsa kai tsaye kashe shi za a yi. Wanda shine Allajanatu Da'ima, babban majalisar fatawa ta ƙasar Saudiya, ta ba da fatawa akan wannan. Sannan wanda kuma ya zama cewa mace ce mai girma kuma akwai sakaci ta ɓangarenta na yin wannan, to za a yi masa hukunci ne na zina. Hukuncin zina kuma shine idan yana da aure za a kashe shi, idan kuma saurayi ne to za a yi masa bulala 100, a yi masa ɗaurin shekara guda, sannan kuma a ɗora masa tara, wanda su yanzu tare sun yanke ta shine dala 80,000. Dala 80,000 suke karɓa a hannunsa, sannan kuma gwamnati ta ci gaba da abin nan ɗinsa. Sannan idan ƙaramar yarinya aka wa fyaɗen, wato ƙaramar yarinya ce, to wannan kawai kusan ma sun haɗu akan dukkan malaman da suka yi fatawa ɗin sun haɗu akan cewa wannan hukuncinsa hukuncin kisa ne. In kuma diya za a karɓa, to za a karɓi diya ta kamili kamar an kashe mutum, domin ya riga ya lalata ta, ya aibanta ta. Kuma sannan idan mutum ya lalata wa mace mutuncinta, to ko mace ta lalata namiji mutuncinsa, in an tashi diya, diyar rai ake yi. Wato za a karɓi miliyan 66 ko raƙumi 100 ko saniya 200 ko rago 2,000 ko dinare 1,000 ko dirhami 12,000 ko miliyan 66. To sannan kuma idan namiji ne aka wa fyaɗen, to wannan kai tsaye hukuncin kisa ne, domin kamar luwaɗi ne kuma aka yi amfani da ƙarfi. Wannan ko ba a sassauta, in aka tabbatar da shaidu to za a wa wanda ya yi hukuncin kisa. Shi kuma wanda ya za a kare mutuncinsa, za kuma a biya wato kuɗi da za a ci gaba da kula da shi har ya samu lafiya. Da haka kenan hukuncin ɗayan biyu ne, ko hukuncin zina ko kuma hukuncin fashi da makami, shine wanda aka ɗorawa masu yin fyaɗe. Idan wacce aka wa fyaɗe an yi amfani da makami, babba ce ko yarinya, wannan za a ma wanda ya yi hukuncin wanda ya yi fashi da makami. Idan kuwa ƙaramar yarinya ce ko ba a yi amfani da makami ba, hukuncin kisa ne akan wanda ya yi. Haka idan kuma babba ce kuma akwai sakacinta mata, ma'ana ita ta ɗauki talla ta shiga shago ko gareji ko kaza, ko kuma ta yi mummunan shiga ta shiga gurin mazan, wato har suka yi sha'awar suka yi mata fyaɗe, wannan za a yi musu hukuncin zina ne. Ita kuma sai a duba a ga cewa idan da amincewarta ta shiga gurin kuma ta san za a yi mata fyaɗen, to ita ma za a yi mata ta'aziri. Sannan shi kuma za a yi masa hukuncin zina, ma'ana in yana da aure a kashe shi, in ba shi da aure kuma a yi masa bulala 100 a ɗaure shi, sannan a ɗora masa tara ta waɗancan miliyoyin kuɗi domin a ci gaba da kula da mutuncinta. Wannan shine abin da ya zo yanzu a cikin kundin wato yanke laifuffukan fyaɗe na ƙasar Saudiya, wanda malamai suka ba da fatawa yadda zai dace da addinin Musulunci. Wallahu alam.